Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sani da zuwa, barka dai, barka dai, muna lafiya, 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 barka da zuwa, sani da zuwa. Lafiya dai ko?
Abin da yake tafi da ni. Wato wani abin baƙin ciki ne ya dame ni, ina cikin ɓacin rai.
To me ya faru?
Yanzu a ce yaron nan Mika'ilu, in zo in same shi da yara yana koya musu fitsara, yana koya musu rawa, ciki har da 'ya'yata. Amma na buɗe baki na yau wannan yaron magana, wai ya ce min wai ni ɗan baƙin ciki ne. Ɗan baƙin ciki. Wato ya manta gaba ɗaya tsakanina da mahaifinsa ko? Ya kamata ki riƙa marfaɗa. Ya kamata ya dawo hankalinsa, in shi yaro ne aiki ba yarinya bace.
Akwai wani bayanin ko iya maganar taka kenan, inda wata ƙara maganganun in akwai.
Abin da yake tafa da ni kenan.
Shi kenan ko? To ina so mai tabbatar maka cewar ya faɗa. Idan zaka sa ai kulikulin kubura da shi ya faɗa. Ya baka rufe shi da duka ba da ya faɗa. Wannan ma ai renin wayo ne da renin hankali ake mana. Au shi ne ka zo ka ƙarasa? Lalle baka da ta ido. Ɗan nawa? Ehe, lalle samun wuri ɗan kuturu da rawar dambe. To bari ka jin gaya maka. Kana zaton na manta abin da ya faru tsakaninka da mahaifinsa ne. Wani irin baƙin ciki ne da nuna baƙin cikin kuma baka yi wa mahaifin shi ba. Kana jin zai manta ne? Yo ko ni matarsa zan manta? An faɗa kai ɗan baƙin ciki ne, na faɗa ni ma kai ɗan baƙin ciki ne. Na faɗa ɗan baƙin ciki, ya faɗa kai ɗan baƙin ciki.
Ni kike faɗa wannan kalmar da bakinki kike furtawa?
Na furta, waye kai? Me za ka yi? Ɗau mataki. Wani mana can banza na can wofi ne. Ka mu fa ta Allah ba ta mutum ba. Wallahi ta Allah ba ta mutum ba mu. A shirye muke da kowa. Yo a banza ga gidan da muka ga gidan mu. Dari da nan na ji bai mu jibga jibga ba ga ke wulik. Qur'ani ƙarfi gare mu. Za mu iya doka da kowa. In kuma mutum na shakka ya zo mu gwada. Bar mun ƙofar gidana. Ko ma ihun barawa ko ma ihun kwarto.
Kika ce. Na gode. Na gode.
Fitan mun ƙofar gida. Kar ma ka gode, ka saka duka mana. Ni ina mamakin mutane. In kana jin haushin mutum ka fito a daku kawai. Amma magana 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 ba ta kai maka ba. Allah, ni ina jin haushin mutum Qur'ani zuwa zan ɗan fetur. In na ɗau fetur in zuba mana ni da shi in kunna ashana. Mu tafi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.